Da amarya ta iso bayan gari, sarki ya duka kamar kamar gari suka fita suka taro ta. Aka dawo cikin gari, aka ci gaba da goce ganguna, babu kama hannun yaro. Aka yi kamar kwana 7 ana sabga, sa'an nan kowa ya kama gabansa. Tun a daren farko sarki ya shiga ɗakin amarya, ya kawar mata da buturci, ya mayar da ita mace cikakkiya. Tun daga wannan rana wata ya ɓace mata. Bayan wata 3 ciki ya fara bayyana. Murna a wurin sarki ba sai an faɗa ba. Da watannin haihuwa suka cika, ta haifi ɗa namiji wanda don tsananin kyawunsa har mata suka fara gulma ko ba mutum ba ne. Yayin da sarki ya samu labarin matarsa ta sauka lafiya kuma an sami yaro kyakkyawa, son kowa kin wanda bai samu ba, nan da nan ya sa aka tara masa masana ilimin taurari da hisabi. Ya ce musu, "Ina so ku buga ƙasa ku duba mini taurari, ku gaya mini abin da zai faru ga wannan yaro tun daga yanzu har zuwa lokacin mutuwarsa." Suka share ƙasa suka yi zane. Bayan sun yi zane-zane da nazarin zanensu, sai suka ce wa sarki, sai suka ce wa wannan ɗa na sarki zai girma har ya zama saurayi ba tare da wani mummunan abu ya same shi ba, amma idan ya shekara 15 zai auka cikin kunci da wahalar rayuwa. Idan ya tsallake wannan wahalar, zai zama babban sarki wanda har sai ya fi mahaifinsa shahara. Suka gaya wa sarki abin da suka gani. Ya yi murna, ya yi farin ciki, ya raɗa wa yaro suna Janshahu. Sarki ya raɗa ma yaro suna Janshahu. Sarki ya danƙa yaro a hannun mai shayarwa da reno. Ta shayar da shi tsawon shekaru 2, sa'an nan ta yaye shi, ta ci gaba da renonsa har ya kai shekara 5. Yayin nan mahaifinsa ya ci gaba da koyar da shi karatu da rubutu, ya koyar da shi addini ta koyarwan littafan Linjila. Sarki ya koya masa fada da takobi da harba baka da suka da mashi. Kafin shekara 7 Janshahu ya zama jarumin gaske. Ya kware ga hawan doki, ya iya sara da takobi, ya iya harba baka, ya iya saƙa, ya iya suka da mashi. Ya zama gwanin zamuwa. Sai ya kasance babu abin da ke ƙayatar da shi irin farauta. Wata rana sai ƙaddara ta sa sarki da ga musu ya fita farauta tare da ɗansa da askarawa masu yawa. Suka kutsa kai cikin daji, suka yi ta kisan namun daji tsawon kwana 3. Rannan da rana rana tsaka sun tsaya suna hutawa a cikin inuwa, sai ɗan sarki ya ga wata barewa, launin jikinta gwanin ban sha'awa, ta gifta ta gabansa da gudu. Nan take ya zaburi dokinsa ya tasar mata. Askarawa bakwai suka sakarwa dawakai linzami suka bi bayansa. Da barewa ta ji kofatan dawakai a bayanta, sai ta ƙara mai taka ci gaba da numfasawa. Su kuma suka ci gaba da binta har ta kawo su bakin teku. Tana isowa bakin teku, bakin ruwa, sai ta tirje domin ba hanya. Suna zuwa sai suka yi kukan kura da nufin yi mata ƙofar rago. Ita kuwa tana ganin haka sai ta yi kulikulin kubura cikin teku. Raƙuman ruwa suka ta raƙuma suka jata suka tafi da ita. Sai ta fada cikin ragar wani masunci. Ta yi ta yi ta fita, amma ta kasa. Janshahu ya sauka tare da askarawa, suka kwance wani kwale-kwale da ke ɗaure a bakin gabar tekun, suka shiga suka nufi wurin da ragar ta kama barewar. Suka bar mutum guda a bakin gaba yana tsare musu dawakai. Suka kama barewa suka sa a cikin kwale-kwale, sun yi niyyar juyowa, sai ɗan sarki ya hangi wani tsibiri a gabansu. Ya ce wa askarawa, "Ina so In ɗan yawata a cikin wancan tsibirin. Suka tuka jirgi suka nufi tsibiri. Da suka isa, sai duka suka ɗaure jirgi a bakin gaba, suka shiga cikin tsibiri, suka yi ta yawo suna kashe kawar ido. Can da yamma ta yi, sai suka hawo jirgi tare da barewa, suka yi nufin juyowa zuwa ga dawakansu. Allah da ikonsa, sai wata iska mai ƙarfi ta taso, raƙuman ruwa suka motsa jirginsu, ya riƙa tambal-tangal kamar zai kife. Iska ta ingiza su cikin teku, suka ɓace daga barin tafarki. Wannan shine abin da ya faru gare su. Amma sarki dai ga musu, yayin da ya ga ɗansa ya daɗe bai komo ba, sai ya umarci askarawa da su bazama cikin daji domin nomansa. Ya raba musu rukuni-rukuni, suka fantsama suna nema. Can sai wasu daga cikin askarawa suka iso bakin teku, suka tarar da mutumin nan ɗaya da aka bari a bakin teku domin jiran dawakai. Suka tambaye shi labarin ɗan sarki da sauran mutane shida. Ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya musu. Suka tafi da shi gaban sarki, suka gaya masa abin da ya faru. Yayin da sarki da ya musu ya ji zancensu, sai annurin da yake yi a fuskansa ya gushe, ya cire kambin sarauta da ke bisa kansa ya jefar, hawaye suka cika masa ido. Nan take ya koma gida, ya rubuta takardu, ya aika da su ga sarakunan da ke mulkin dukkanin tsibiran da ke cikin wannan teku. Sa'an nan ya sa aka shirya manya-manyan jiragen ruwa guda 100, kowane jirgi ɗauke da askarawa cikinsa na shirin yaƙi. Suka watsu cikin teku, gabas da yamma, kudu da arewa, sun bidar shimfiɗar Janshahu. Sarki ya zauna domin biɗar Janshahu. Sarki ya zauna cikin baƙin ciki da tunanin ɗansa. Ita kuwa mahaifiyar Janshahu tana jin labarin ɓacewar, sai ta ji wani iri a cikin ranta da wani irin turniƙewa na baƙin ciki ya same ta. Sai sallallami take yi, ta fashe da kuka, ta tabbata ɗanta ya halaka ne. Nan ta zauna zaman makokin mutuwarsa, tana zaune tana karɓar makoki a matsayin ɗanta ya rasa ransa.